Kace na can kawai ba wai don samun maki uku bane na kasancewa na ɗaya a saman teburin gasar cin kofin La Liga ko kuma kasancewa na biyu. A'a, wata al'ada ce, ɗabi'a, yaƙini da kuma imani, wani ruhi na magoya baya wanda ya kasance yana yawo tattare da ƙwazucin da ke fitowa daga cikin zukatansu lokacin wasan 'Yar Clasico. To wannan hamayya ita ce take dawowa da ƙarfinta da wasu abubuwan da suke zama abin kallo, musamman da muka shigo wani zamani wanda ya buɗe hanyar isar da sako kai tsaye zuwa duniya baki ɗaya. Media effect kenan. Kalaman ɗan wasa Lamine Yamal abin duba, rashin kyautatawa ko kuma rashin dacewa. Hakan zaka kalle shi matsayin kishin ƙungiya ko kuma hakan yana nuni ne da firgita abokan hamayya. Duka dai komi zai iya kasancewa daga irin fuskantar da mutum yake da. Kai magoyin bayan Barcelona ne ko Real Madrid, taka faskarar za ta iya kasancewa bambanci da ta wani. Amma dai magana ɗaya ita ce, ya kamata a ce akwai girmamawa a duniyar wasan. To ai wannan girmamawa ce ma ta sa za a doka wasan 'Yar Clasico yau a Kano tsakanin magoya bayan Real Madrid da Barcelona. Maganganun ɗan wasa Courtois su ma sai su zama abin kallo, tuhumar da ake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona abin duba a lissafin ba da cin hanci wa alƙalin wasa wanda ake alakanta da Najeriya idan kun tuna. Kafin wani dogon bayani da kalaman ɗan wasa Jude, Kylian Mbappe da president na Barcelona, lissafin koci Hansi Flick zai kasance a kusa. Mai Alonso ya ce game da 'Yar Clasico? Alexander Arnold ya dawo daga ciwo, idan Carvajal yana nan to wane ne zai ruƙe wannan gurbin? Wata tambaya za ta zama abin duba bayan Mendy shi ma ya dawo daga ciwo. Duk da 'yan Madrid sun ce Mendy aikin banza, amma idan muka tuna musu shekarun baya sai suna amfanin sa. Alƙalin wasan da a hukumance aka tabbatar shi zai busa wannan wasa, wanda zai jagoranci alƙalanci, Cesar Soto Grado, ya kasance ya jagoranci wasannin Real Madrid guda 22, inda daga ciki Real Madrid suka faɗi wasa guda biyu kacal. Wa Barcelona kuma wasa 14 ya jagorance ta, a cikin 14 kuma Barcelona ta faɗi guda biyar. Wannan wani abin tambaya ne da 'yan adawa da 'yan kuma teburin faɗaɗinka ba sa rasa abin tsokaci bayan karkare wasa ko kuma idan an tashi. Ba mamaki sun iya alakanta hakan da sakamakon da aka samu a El Clasico wa Real Madrid ko kuma Barcelona, wannan zai zama abin kallo. Sai dai fa alƙalin wasan an ce na raba kati sosai, idan ba ku ba a hankali ba, kamar wancan jan katin da ya daga, ba mamaki an sake ɗaga wani ɗan wasan daga ɓangaren Barcelona ko kuma Real Madrid, duba da El Clasico ta wannan lokacin za ta ɗauki. Dalilin shine kyakkyawar tafiyar da Real Madrid take, dan canjin da aka samu a Barcelona. Fatan Barcelona bayan sun doke Real Madrid ga baki ɗaya wancan kakar a wasannin El Clasico da doka a mabambantan gasussuka. A wannan lokacin su sake doke su daga mabambantan gasussukan, wa Real Madrid so suke su ɗauki fansa. Abin idan ya ƙara faruwa ya zama mummuna a tarihi har ma da 'yan wasan gabaki ɗayansu. Rodrigo da aka je wasannin ƙasashe, idan kun tuna, cewa dole ma za su doke Barcelona a El Clasico, wannan shine fatan su. Wakilin Mbappe ya ce ba za su fito domin buga wasa bane, za su fito kawai don su buga wasa su yi nasara ne, domin suna buƙatar su doke Barcelona bayan samun maki uku sun ci wasan 'Yar Clasico, sannan kuma ya kasance abin duba ƙarƙashin Xabi Alonso. A filin wasa na Santiago Bernabeu za a doka wasan. Lamine Yamal da 'yan jaridu suna tattaunawa, ya kake ganin shiga ku Santiago Bernabeu? Dan wasan sai ce wajen ai ya kasance ba wani abu ba, domin Barcelona ta saba shiga ta je ta ci wasa ta dawo, wannan ba zai zama musu wata damuwa ba. Har ma da alƙawalin ƙwallo ya ce zai samar goban, da kuma kalamansa akan Real Madrid su daina yawan korafi akan abubuwan da suke faruwa dangane da alƙalai da kuma hukumar La Liga. Duba da cewa kowa yana da nasa laifin, amma tudu ne wani sai ya take nasa ya hango wani. Haka dai kalaman dan wasa Lamine Yamal, magoya bayan Real Madrid da 'yan wasan su, har ma da wasu wanda ya kasance mahukunta suna ganin babu rashin kyauta ko kuma girmamawa da irin wannan kalaman akan almundahana, rashawa da ake tunanin Real Madrid suna yi wajen alkalai da kuma ciye wasanni. Lamine Yamal bai kamata ya maganta kan hakan ba. Sai wata jarida ta fito daga AS Darius kan cewar kaftin na ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid, dan wasa Dani Carvajal, dan asalin ƙasar Spain, tunda tawagar su ta kasa ɗaya da shi da ɗan wasa Lamine Yamal, zai masa magana ya ji hankalinsa kan irin wannan kalaman. Sai dai daga ɓangaren Real Madrid, cikin ɗakin canja kaya, 'yan wasa ba su ji daɗi ba kuma sun fita sa. Hakan sai ake ganin kamar wata dama ce da aka ƙara musu karsashi domin doke Barcelona. Wasu suna ganin Real Madrid za su fito da kwazoci da yawa na samun nasarar wasan 'Yar Clasico abin kallo. Da kyautawa ko kuma rashin kyautawa cikin kalaman Yamal, ku za ku yanke hukunci, bar na shiru. Wa ɗan wasa Courtois shi ma ya bayanin sa, Barcelona ana zargin su da karya doka wajen siya alƙalin wasa wanda yake ɗan Najeriya. Daga nan idan an tuna, kada su dinga manta da wannan. Courtois ya ce idan suna tuna ba su dinga wasu maganganun ba, shi ma kalamansa akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta baka. Jude cewa ya za su ci 'Yar Clasico, wannan shine fatan su domin su samu nasara. Wa ɗan wasa Vinicius Junior bai ce uffan ba, amma wasu na ganin rashin sirinsa ya fi taurin sa ma amfani. Baka ce ma ba sai a ce ka ce, ko ka ce ma za a ce baka ce ba. Daga magoya baya a teburin faɗayanka, kowa yana da nasa tunani da falsafarsa. Amma dai a wannan lokacin wasan El Clasico abin kallo zai ɗauki hankali sosai idan muka duba. Real Madrid tana cikin kyakkyawan yanayi daga lissafin wannan kakar bayan zuwan Xabi Alonso. Wasa ɗaya suka faɗi a duka gasussukan da suke dokawa idan muka doka daga kofin zakarun nahiyar Turai har da La Liga. Atletico Madrid a Wanda Metropolitano su suka doke su, wa Barcelona su ma sai ya kasance Sevilla ce kawai ta doke su a gasar cin kofin La Liga. A kofin zakarun nahiyar Turai, PSG ba su ta faɗi wasa biyu, Real Madrid ta faɗi wasa ɗaya. Bal ɗin Real Madrid bayan sa samu nakasu da kuma fama da suka yi a kakar da ta gabata, yanzu daidaito suka samu, suka dawo suka samu shiri. Sai har da Gula sun shigo cikin lissafin, ga Huijsen sabon ɗan wasa abin haskawa ya dawo daga ciwo, an tabbatar da 'yan wasan Real Madrid din su Ceballos duka sun dawo domin ba da gudunmawa.
Wa Barcelona su kuma sun ƙare kaka mai kyau, bayan an dawo sai suka rasa wani salo wanda ake cewa ku zo mu doka ƙwallo a matsayin ƙungiya. Wannan team ball ɗin ita yanzu aka rage yi a Barcelona. Bayan tafiyar Inigo Martinez, lissafin tarkon baya sai ya canja wa bayan Barcelona, sai ake ganin ta ruguje. Wasu na ganin wata dama ce wa Real Madrid. Kylian Mbappe wancan wasan, idan kun tuna, kafin ku ce mai ya shi satar gida har guda shida bayan Barcelona suku ba su da Inigo Martinez wancan 'yar Clasico kakan farko. Wannan zai zama abin kallo a wannan lokacin idan ya samu Arda Guler da ka iya taimaka masa da ƙwallo. Lissafin Pedri yana na a midfield din Barcelona, wanda ya kasance mabuɗi da kuma makullin sarrafa ƙwallon da samuwa da Barcelona kyakkyawan yanayin da ta iya cin wasa idan Lamine Yamal ya taka rawa mai kyau. So idan Barcelona ya kasance ta rasa wannan team ball ɗin wanda ya kasance kowa doka yake ba dan kansa ba, dan Barcelona, dan ƙungiya cimma nasara. Rafa da ya kasance wani jagora wanda yake zama abin kallo a 'yar Clasico wancan kakannin da aka doka gaba da goal aggregate bakwai, ya ci ƙwallo guda biyar kuma ya assist guda biyu, idan kun haɗa bakwai kenan daga lissafin nasarorinsa. Babu shi yana ciwo, ya za ta kasance wa Barcelona? Suna buƙatar daidaito, ƙwallon suna nasara amma suna buƙatar wani kyakkyawan yanayi. Kyakkyawan yanayin da Barcelona idan sun ci wasa za su ji cewa eh, mun yi bal mai kyau a wannan kakar, suna yin nasara amma ba sa samun wannan ƙwarin gwiwar. Matsatsalin ciwo da gajiya duka sun taɓa 'yan wasan su. Wa Real Madrid bayan sun samu ciwo, yanzu 'yan wasan sun dawo daga ciwo, wasu dai zai kasance wannan wasan su na farko ne babu total fitness, amma dai zai zama abin kallo a gasar El Clasico a wannan lokacin za ta ɗauki ɗumi sama da shekarar da ta gabata. To ai daman shi wasan hamayya ya gaji haka, dole zaka saurari kalamai kai tsaye, wasu lokutan sai ya kasance daga 'yan wasa, magoya baya ko kuma masu horaswa. Wannan yana ƙara 'yan wasa kaimi da magoya bayan gabaki ɗaya sai su dinga kasancewa cikin garkuwa da ɗokin ganin an taka wannan leda ya zama abin kallo. El Clasico ta wannan lokacin da abin duba, idan mun haɗe a comment section sai ku faɗi zuciyarku, Real Madrid ko kuma Barcelona.